Saura kwana 5 a rantsar da Bola Ahmed Tinubu, Shugaba Muhammadu Buhari ya yi wasu kalamai inda yake nuna cewa ya koka ya sauka daga kan mulki, domin kuwa yana samun matsin lamba na tarurruka da dama a faɗin ƙasar nan da ma wajen Najeriya. Mai kallo da sauraron, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana yadda ya matsu kwanaki 5 su ƙare da mulkinsa don matsin lamba da yake samu. Sannan kuma Buhari ya faɗa haka ne a taron cin abinci don karrama shi a ranar Talata 23 ga watan Mayu a babban birnin ƙasar nan na Abuja. Sannan kuma ya ƙara da cewa cikin kwanakin nan yana da jerin tarurruka da kuma abubuwan da zai ƙaddamar kafin cikar wa'adinsa. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya matsu kwana 5 su cika saboda ba zai iya jure matsin lamba da yake fama da shi ba. Buhari ya faɗa haka ne a yayin taron cin abinci don karrama shi a ranar Talata 23 ga watan Mayu a Abuja, wanda jami'an sojojin ƙasar nan suka shirya masa. Tribune ta tattaro cewa Buhari, wanda ya zo latti wurin taron, ya bayyana rashin zuwan nashi da wuri akan matsin lamba da yake samu yayin barin mulki. Ya ƙara da cewa a kwanakin nan yana fama da matsin lamba da kuma jerin tarurruka da kuma abubuwan da yake son kammalawa kafin barinsa mulkin ƙasar nan. Shugaba Buhari, wanda ya jagoranci taron majalisar zartarwa, ya kuma ƙaddamar da ayyuka da dama da suka hada da ƙaddamar da ofishin jami'an yaƙi da fasaƙauri na kwastam kafin wannan taro, inda ya nemi afuwa da su yi masa uzuri. A cewarsa, "Ku yi haƙuri, bari na sauka a kan hanya, ina neman afuwa saboda rashin zuwa da wuri. Gaskiya ina samun matsin lamba sosai a kwanan nan, da ƙyar nake iya kammala jerin abubuwan da nake son yi. Na matsu kwanaki 6n nan su ƙare." Buhari ya gode wa jami'an tsaro saboda sadaukarwarsu ga tsaron ƙasa, ya buƙace su da su da sauran jami'an tsaro da kada su gaji wurin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan, cewar The Repost. Ya ƙara da cewa, "Zan yi amfani da wannan dama don gode wa jami'an ƙasar nan akan jajircewarku da aiki tuƙuru da kuma goyon baya don samar da tsaro a ƙasar nan. Ina sanar da dukkan sadaukarwarku da jajircewa wurin daƙile rashin tsaro, musamman a lokacin zaɓe." Daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron akwai shugaban kamfanin mai na ƙasa, wato Mele Kyari, da gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, da shugaban kamfanin Aliko Dangote, wato da shugaban kamfanin Dangote, wato Aliko Dangote, da 'yan majalisun tarayya da kuma sauran manya-manyan baƙi. A wani labarin na daban kuma, ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban ƙasa, wato Hanan, ta yaba wa mahaifin nata kan yadda ya yi mulki. Hanan ta bayyana haka ne a shafinta na Instagram, inda ta jinjina wa mahaifin nata akan ayyukan da ya riga ya yi su akan karagar mulki. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.